DCL Hausa ta zanta da matan sojojin da ake zargi da yunkurin juyin mulki ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, waɗanda ake tuhuma a yanzu ake gurfanar da su a kotu, ake musu tuhuma game da zargin aikata laifuka na cin amanar ƙasa guda 13. A bayan nan ba da jima ba mun yi tsokaci game da wani ɗan fina-finan Hausa na kudancin Najeriya mai suna Stan K Amandi, wanda aka zarga da bashi kwangilar farfaganda ko yaɗa farfaganda a social media ta wato wannan juyin mulki, inda ake zargin an fitar da kasafin kuɗaɗe kimanin naira miliyan 50, inda zai tattaro mutum miliyan 50 a yaɗa farfaganda game da yunkurin juyin mulki ga gwamnatin Bola Ahmed, ma'ana bayan an yi juyin mulkin. To yanzu kuma ga wata hira da DCL Hausa ta da iyalan waɗannan sojoji, suna korafi akan cewa ba a tabbatar musu da laifi ba, yanzu kotu bata tabbatar da laifukansu ba, zargi ne ake. Dan me za a riƙa ɗaure musu hannaye da kafafuwa? Kamata a ce an sassauta musu. Bari mu kalli wannan hira.
Na san cewa juyin mulki abu ne da ya zama
Babban laifi.
Babban laifi ne sosai. Amma dai there's what we call fundamental human rights. Akwai wasu haƙƙoƙin ɗan adam da ya kamata a ce duk tsananin laifin da ake zargin mutum, in dai har kotu bata tabbatar da wannan laifin ba, bai kamata a yi ma mutum wannan abu ba. Kamar misali, har yau in za a kai su kotu, ciki da ankwa ake kai su a kotu, da ankwa hannu, ankwa a kafa. So like da wasu abubuwa da inda aka ajiye su ma kwata-kwata ma mutum dai ɗan adam ba zai iya.
To ba kwa ganin laifinsu ya yi girman da za a iya musu hakan?
To ai ba zargi ake, ba tabbatar ba, sai sa muke suna kotu ne, kuma kotu ce za ta tabbatar cewa suna da laifi. Tunda ba tabbatar ba, bai kamata a ce za masu haka nan kamar wasu 'yan ta'adda ko wanda suke da wani laifi.
According to yadda suka mana bayani a lokacin muka fara ganin su, cewa wani lokaci akan kashe ma yanda suke samun iska, that is AC, central AC ɗin da ake kunna musu, za a iya kashewa for awa 1, awa 2, za su yi ta neman numfashi. So babban buƙatar mu shine shugaban ƙasa ya samo wasu independent body ko kuma a ba da dama wasu ido su shigo wannan lamarin, saboda shine babban buƙatar mu, don ko har a kotu ba sa barin kowa ya shiga.
Abu ɗaya ne zai iya tabbatar da laifinsu, shine shari'a ta adalci wadda take za ta yi aiki da hujjoji. Don haka zargi ne kowa, ko ita gwamnatin Tinubun ai ana mata zargin abubuwa da yawa. Ba zai yiwu a ce za a yi amfani da zargi a tabbatar da laifi akan mutum ba. Yanzu haka mun rubuta wa babban hafsan hafsoshin Najeriya, wato Chief of Defense Staff, muna neman izini a ba mu dama mu tura lauyoyinmu su sa ido akan wannan shari'a da ake yi, domin muna jin zarge-zarge na cin zarafin waɗannan mutane da yawa masu tada hankali.
Sunana Aisha Lala.
Ni ce Shafa'atu Aliyu.
To da farko, wani hali ku matan sojojin da ake tsare da su bisa zargin yunƙurin juyin mulki ke ciki a daidai wannan lokacin?
To gaskiya dai muna cikin hali na mawuyaci, muna cikin tsanani gaskiya, don abun ma baya misaltuwa, kuma ba abu ba ne da za mu iya amfani da kalma kawai mu yi bayanin abin da muke ji, raɗaɗin da muke ji a cikin zukatanmu.
Tun bayan kama mazajen ku, wani irin bayanai kuke samu daga hukumomin soja ko gwamnati?
To gaskiya tun da aka kama su, muka koma baya sanda aka kama su, ba a dokan soja duk sanda abu ya faru da wani soja ko a filin yaƙi ko a abin nan kamar A filin daga, eh, ko kuma kaman ya shafi wurin aikin shi, akan turo mutane musamman daga kaman bataliya ɗin shi a taho gida a yi ma iyalin shi bayani akan ga abin da wani ke ciki.
filin daga.
So amma a wannan matsalar, tunda yawancin su ba wuri guda suke aiki ba, daga wurare daban-daban suke, kuma kawai dai shiru muka ji, wani kayi ta kiran waya bai shiga ba. So kuma ba wani bayani da aka yi mana sai da muka fara gani a jarida, yadda kowane ɗan Najeriya ya gani cewa gashi gashi ana zargin wasu mutane da farko ba ma da juyin mulkin aka faɗa ba, an ce sun yi wani aiki ne na sun yi wani abu ne da ya saba wa dokan aikin sojoji. So sai bayan wasu watanni ne aka zo aka amince cewa juyin mulki suka yi yunƙurin yi.
To menene babban abin da ya fi damun ku a daidai wannan lokacin?
To na farko dai abin da ya fi damun mu shine yadda ake treating ɗinsu, ban san wani kalmar Hausa da zan yi ba, yadda ake musu.
Yadda ake musu kenan.
Eh, na san cewa juyin mulki abu ne da ya zama
Babban laifi.
Babban laifi ne, eh, sosai. Amma dai There is what we call fundamental human rights. Akwai wasu haƙƙoƙin ɗan adam da ya kamata a ce duk tsananin laifin da ake zargin mutum, in dai har kotu bata tabbatar da wannan laifin ba, bai kamata a yi ma mutum wannan abu ba. Kamar misali, har yau in za a kai su kotu, ciki da ankwa ake kai su a kotu, da ankwa hannu, ankwa a kafa. So like da wasu abubuwa da inda aka ajiye su ma kwata-kwata ma mutum dai ɗan adam ba zai iya.
To ba kwa ganin laifin su yayi girman da za a iya musu hakan?
To ai ba zargi ake, ba tabbatar ba, sai sa muke suna kotu ne, kuma kotu ce za ta tabbatar cewa suna da laifi. Tunda ba tabbatar ba, bai kamata a ce za a masu haka nan kamar wasu 'yan ta'adda ko wanda suke da wani laifi ba.
To wasu na ganin a zargin yunƙurin juyin mulki babban laifi ne da ya shafi wato tsaron ƙasa. Menene yasa ba za ku jira a kammala bincike ba kafin ku yi tunanin cewa ɗaukar wani mataki, duk da cewa kun ce zargin su ake yi?
Eh to, mun san cewa zargin da ake babban
Babban laifi suka aikata.
laifi Ake zargin su cewa sun aikata, tunda sai har kotu ta zantar da cewa eh, tunda a cikin su ba za a rasa waɗanda suke da gaskiya ba, waɗanda za a iya da kotu za ta wanke su ba. So a yanzu kuma dokan ƙasa ta nuna cewa duk wanda ake zargi da laifi a mai kallon mara laifi ne har sai ran da kotu ta yanke wannan hukuncin cewa ya tabbatacce ya aikata wannan laifin. Fitowa da muka yi ba cewa muka yi a dakatar da binciken ba, ba mu ce kuma a dakatar da shari'an da ake yi ba, amma mafi ƙarfin buƙatar mu shine ana kula da su already kamar an riga an yanke hukuncin laifin, kuma mun san cewa da yawa a cikin su wallahi suna da gaskiya, like ba su da wannan laifin da ake zargin
To da kike cewa da yawansu suna da gaskiya, ma'ana akwai wanda ake zargin cewa eh, idan aka tabbatar cewa suna ciki, suna da hannu kenan a wannan juyin mulki.
Wannan abu ne da kotu za ta iya faɗa, amma ina faɗin bayani na shine a duk sanda ake zargin cewa mutum ya aikata laifi, ba kai tsaye da an ce mutum ya yi zargi ba ne shikenan eh ya tabbatu cewa eh mutumin ya aikata. So a tunaninmu akwai yiwuwan cewa ma wannan laifin kwata-kwata babu shi, akwai yiwuwan cewa in ma da akwai laifin nan, akwai waɗanda ma ba su da hannu a ciki ko kuma ba su da masaniya da a cikin wannan abun, amma saboda wani circumstance ko wani abu ya haɗa su da wani ko makamancin haka aka shigo da su cikin wannan matsalan. So a yanzu din ba ma son kafin a zantar da hukunci a musu illan da ko bayan kotu ta wanke su, illan nan ba za a iya dawo da wannan cutan da aka riga aka aikata a jikinsu ba, saboda yanda nake miki magana yanzu yawancin su ba sa magani da kyau, which abu ne da ko da yanzu kotu ta wanke su, kinga ba za a iya dawo da wannan ba. Akwai da yawansu da suke da cututtukan zuciya saboda yanayin wurin da aka aje su, huhunsu ta samu matsala, zuciyarsu ta samu matsala, saboda inda aka aje su an aje su na underground, kuma wurin ba iska da kyau. Kuma wani lokaci, according to yadda suka mana bayani a lokacin muka fara ganin su, cewa wani lokaci akan kashe ma yanda suke samun iska, that is AC, central AC ɗin da ake kunna musu, za a iya kashewa for awa 1, awa 2, za su yi ta neman numfashi. So kin ga wayannan hukunce hukunce ne da bai kamata a yi musu a yanzu tunda ba a riga an tabbatar da
Ba a kula da lafiyar su.
Ba a kula da lafiyarsu, kuma an ki bari ma likitocin su je su duba, tunda kuma bayan zahiri an ga cewa da yawan su suna da matsaloli, wasu har su ma suke yi a kotu din ma.
To yanzu ke Hajiya Nana, idan na dawo kanki, menene kuke so al'ummar Najeriya su fahimta game da halin da ku iyalan waɗanda ake tsare da su suke ciki?
Bai kamata a ce al'ummar Najeriya su kalle su da idon kamar riga hukunta su cewa sun aikata laifin ba ne, zargi ake musu. So muna buƙatar 'yan Najeriya su dakata su ji yanda abin zai kasance, sannan kuma ya kamata a ji daga gare mu. Kin ga an ce idan ana so a san gaskiya, ba wai zaka ji daga ɓangare ɗaya ba ne, za a ji daga duka wuraren biyu a san ina ne matsalan ko ina ne aka samu saɓani ko wani abu haka. So muna fata cewa in Allah ya yarda, tunda wannan ƙasa ce kuma shugaban ƙasar mu shi ma mai adalci ne, muna tabbatar cewa in Allah ya yarda za musu adalci.
Yanzu alal misali kun yi ido biyu ko kun samu damar yin magana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma wato shugaban rundunar sojin Najeriya, a wani saƙo kuke da shi gare su ko kuma me kuke tunani kuke buƙata daga gare su?
To, na farko dai saƙo da muke da shi wa shugaban ƙasa shine ya saurari wannan magana da idon basira, Ya samu wa'yansu independently, because a wannan case ɗin abin ya zama kamar wa'yanda suke zargi su suka yi bincike kuma su suke zantar da hukunci. Kuma ba yadda za a yi mutum da ya yi zargi kuma shi ya yi bincike kuma shi ya yi abin nan, da bisa ga dukkan alamu ba za a samu adalci da ake buƙata ba. So babban buƙatar mu shine shugaban ƙasa ya samo wasu independent body ko kuma a ba da dama wasu ido su shigo wannan lamarin, saboda shine babban buƙatar mu, don ko har a kotu ba sa barin kowa ya shiga. Muna son har international communities a ba su dama su shigo kotun su ga abin da yake faruwa, a yi forming opinion, a samu asalin abin da ke faruwa, ba wai a ji daga ɓangaren su waɗanda suke zargin su ɗin su kaɗai ba.
To idan muka duba a cikin farkon hiranmu ɗin nan zuwa ƙarshe, a zan iya cewa ba ku zayyana inda aka ba ku dama kuka je kuka gana da mazajen ku ba. Shin ba a ba ku wannan daman ba ne ko kuma dai ku ne ba ku buƙata ba?
A'a, da farko lokacin da aka kama su ba a ba mu daman ba. Mun kai har wajen wata 6 na 7 sai da muka fito da yaran mu. In fact, cikin wannan watannin mun yi ta rubuce-rubuce, mun rubuta ma shi shugaban masu manya-manyan rundunar sojoji din da dai duk wuraren da ya kamata, ba mu samu amsan da muke buƙata ba. Muka zo muka yi press conference, shi ma haka, sai da muka fito peaceful zanga-zanga.
Zanga-zanga na lumana kenan.
Muka fito da 'ya'yanmu da komai. To a lokacin ne ba da jimawa ba muka samu dama da aka ba mu dama muka fara ganin su, kuma a wannan lokacin ne tukuna aka sa date ɗin da za a fara zama, a fara zaman kotu ɗin. Don tun da aka kama su ba wanda ya ce komai, kawai ajiyan su aka yi. Kusan wata 7 kawai ajiye su aka yi. Kwanakin nan bayan an fara ba da dama, duk sati muna zuwa mu gansu sau ɗaya, lauyoyin su ma a tsana bari suna zuwa su gansu sau ɗaya. To amma kwatsam ba mu san me ya faru ba, ba bayani ba komai, kawai an ce an yanke zuwa ɗin. Ko da za a yanke zuwan mu mu iyali ganin su, lauyoyin su bai kamata a yanke ba, saboda to ta yaya ake son su kare su bayan ba a ba su dama su tattauna su san abin da za su iya faɗa ko shirin da za su yi game da next zaman da za a yi ba?
To matsayinmu shine cewa abin da yake faruwa ya kamata a tsaya a yi adalci. Ya kamata a tafiyar da wannan batu na zargin yunƙurin juyin mulki a matsayin zargi. A daina yin abubuwan da suke nuna kamar har an riga an yanke hukunci kuma an kammala shari'a. Shari'a ta gaskiya ana bari ne ta yi aikinta bisa hujja da shaidu da kuma abubuwa da doka ta amince da su. To amma mu a babban abin damuwa shine labarai da muke ji na mummunan hali da su waɗannan bayin Allah suke ciki, duk da zargin da ake musu zargi ne, bai zama gaskiya ba har sai shari'a ta tabbatar da shi. Sannan ba a yin shari'ar adalci idan har mutum aka sa shi a wani mummunan hali ta yadda ba zai iya kare kansa ba. Waɗannan mutane yanzu haka suna cikin wani hali inda ake tsare da su a cikin wani mummunan yanayi, sannan kuma ana ta yin abubuwa a kafafen yaɗa labaru, ana faɗan abubuwa a kansu wanda ba za su iya mai da martani a kai ba. To mun yi imani cewa wannan rashin adalci ne. Duk wanda yake ba waɗannan kafofin labaru irin waɗannan maganganu a kansu, yana nema ne ya yi wa shari'a karan tsaye, domin kamar ana nema a musu hukunci ne a kafofin yaɗa labaru, alhali a kamata ya yi a tsaya a bari shari'a ta yi aikinta.
To amma ranka ya daɗe, baka ganin cewa waɗannan sojoji da ake zargi babban laifi suka yi, wato na neman su yi juyin mulki a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To ai zargi ne, ba a tabbatar da shi ba, sannan kuma za ka iya yi wa kowa ma, kowa zai iya yi wa kowa zargi. Waɗannan mutane har yanzu ya kamata a musu adalci, domin zargi ne ake yi musu. Abu ɗaya ne zai iya tabbatar da laifinsu, shine shari'a ta adalci wadda take za ta yi aiki da hujjoji. Don haka zargi ne, kowa ko ita gwamnatin Tinubun ai ana mata zargin abubuwa da yawa. Ba zai yiwu a ce za a yi amfani da zargi a tabbatar da laifi akan mutum ba.
To wane mataki za ku ɗauka domin tabbatar da cewa ba ku yi wa Najeriya katsalandan ba a fannin shari'ar ta, wato kasancewar laifin da ake zargin an yi babban laifi ne na wato yunƙurin juyin mulki a Najeriya?
To mu a matsayinmu na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama mun yi imani akan cewa duk girman zargin da ake yi wa mutum kamata ya yi a masa adalci, na ɗaya. Na biyu, ba mu yadda da azabtarwa ba. Babu laifin da mutum zai yi a azabtar da shi ko a sa shi a wani hali da har zai Manta 'ya'yansa, ya kasa gane lambar shiga kwamfutarsa ko wayarsa. Sannan kuma duk laifin da mutum ya yi, babu laifin da ya kai matsayin da za a hana shi magana da lauya da iyalansa. Wannan dokar Najeriya ce da kuma dokar ƙasa da ƙasa. Don haka mu yanzu haka mun rubuta wa babban hafsan hafsoshin Najeriya, wato Chief of Defense Staff, muna neman izini a ba mu dama mu tura lauyoyinmu su sa ido akan wannan shari'a da ake yi, domin muna jin zarge-zarge na cin zarafin waɗannan mutane da yawa masu tada hankali. Mu abin da kawai za mu iya yi shine mu tabbatar da cewa an yi adalci. Duk zargin da ake wa mutum, ba yadda za a yi a zauna lafiya idan har ba a yi gaskiya da adalci ba. Kuma mu abin da muke buƙata kenan, ba wai wani abu ne ba daban.
A ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga wato iyalan waɗannan sojoji da ake zargin sun yi juyin mulki a Najeriya?
To, saƙon da nake da shi gare su shine sun kawo mana ƙorafi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Halin da suke ciki, bayanin da suka mana, suna cikin wani mummunan hali ne mawuyaci. Domin an kama mazajensu kuma akwai zargin azabtarwa ko kuma sa su a cikin wani hali da zai fitar da su daga hayyacinsu da ƙoshin lafiyar da suke da ita. Shawara ta gare su shine su ci gaba da neman haƙƙinsu bisa doka. Sannan kuma su a ɓangaren gwamnati muna kira gare su su duba halin da waɗannan mutane suke ciki, sannan su tabbatar da cewa sun nuna misali mai kyau. Domin ita gwamnati ita ya kamata ta nuna wa mutane misali mai kyau na bin doka da kiyaye ta. Domin idan har gwamnati za ta yi abin da ta ga dama, to ba ta da hujja ta ce wa mutane kar su yi abin da suka ga dama. Shi yasa duk da cewa ana zargi, ya kamata mu maimaita, zargi ne ake yi cewa waɗannan sun yi ƙoƙarin kifar da gwamnati, to ya kamata a bari shari'a ta yi aikinta. Yayin da shari'a take aikinta kuma, ya kamata a ba su haƙƙinsu da ya kamata, a ba su damar ganin mazajensu, sannan a ba wa yaransu damar ganin iyayensu, sannan a tabbatar suna cikin ƙoshin lafiya. Domin babu yadda za a yi a yi shari'a idan har suna cikin gigita